Cibiyar binciken al'amuran noma wato Institute of Agricultural Research ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta samar da wani nau'in masarar da ƙwari ba sa ci mai suna Tela Maize. Ana fatar irin masarar zai taimaka wajen magance matsalar ƙarancin girbi sakamakon ƙwari da ke farma gonaki. Wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir ta yi tattaki zuwa gonar da aka shuka irin don gwada tasirinsa, kuma ta aiko mana da wannan rahoton.
Malama Halima Jikan Gwamma ta shafe shekaru 10 tana noman masara, amma a bana ta ce ta yi asara mai girma sakamakon wasu ƙwari da suka mamaye gonarta.
Idan na shuka masara buhu ɗaya a wannan gona tawa, ina samun kimanin buhu 40 aƙalla ko 40 ba ɗaya. To wannan shekarar da Allah ya nufe ni da jarabawa ta wannan matsalar wannan tsutsotsi da suka shigo gonar, da na noma buhu ɗayan yadda na saba samu ban samu ba, ko rabi ban samu ba, sai na samu buhu 15.
Cibiyar da ke binciken harkokin noma wato IAR da ke Zaria na aiki tukuru domin lalubo wa manoma kamar Malama Halima hanyoyin kawar da asara a harkar nomansu na masara. An fara binciken irin da ake kira Tela Maize ne a shekara ta 2019, wanda aka gudanar da gwaje-gwaje a gonakin wasu manoma a ƙananan hukumomi guda biyar, ciki har da ƙaramar hukumar Ƙaraye a jihar Kano. Malam Nasir Adamu da ke ƙaramar hukumar Ƙaraye na daga cikin manoma da aka gudanar da wannan gwaje-gwaje a gonarsa.
Ita wannan tsutsa ta zame mana babban ƙalubale. Iri wanda yake yana da kariya ga wannan tsutsa, amfanin gonarmu zai ƙaru, sannan kuma kuɗin shiga da manomi yake buƙata za su ƙaru.
Farfesa Rabiu Adamu shi ke jagorantar wannan bincike, ya ce wannan irin masaran na ɗaukar kimanin wata 3 ya tsiro har a girbe. Farfesan ya kuma bayyana cewa wani irin nau'in ƙwari ya zo wa manoman Najeriya a shekaru 6 da suka wuce, wanda ke janyo asarar amfanin gona da kaso 60 cikin 100 na abin da za su samu.
Muka samu iraruwa guda huɗu wanda muka tabbatar suna da inganci, shi muka kawo su nan gonakin manoma. Mun riga mun yi bincike a Samaru a can ma'aikatan mu, to su nuna cewa eh lallai suna da inganci. Amma fa bincike ba a yi a gona a ma'aikata, dole sai an kawo manomin da bai san me ake yi ba ya tabbatar cewa eh wannan fasaha da muka kawo, wannan iraruwan da muka kawo, gaskiya eh suna jure ma wannan ƙwaron kuma suna yi da wuri kuma suna da auki.
Shugaban cibiyar hukumar binciken harkokin noma wato IAR, Farfesa Ado Yusuf, ya ce cibiyarsu na bincike kan sabbin fasaha da za su inganta harkokin noma.
Dai cikin shekarun nan da suka wuce muna da irarruka na masara kusan 69. A nan arewa akwai inda yake noman masara ba zai yiwu ba saboda matsala na abin da ake kira a wato striga, wuta-wuta kenan. To sai muka ƙirƙiro masara wanda ko da ka shuka a gonan da akwai wuta-wuta, wuta-wutan nan ba zai yi masarar nan komai ba.
Da wannan iri matsalolin manoma kamar Malama Halima sun kusan zama tarihi da zarar Tela Maize ya shigo kasuwa. Ko a shekarar da ta gabata, cibiyar binciken harkokin noman ta gudanar da gwaji a irin wannan a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.